Da kuma sanduna masu taimakawa marasa lafiya. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta amince da karatu na biyu na dokar da ke neman kafa jami'ar koyon aikin gona ta tarayya da ke Ningi a jihar Bauchi. Da yake jagorantar muhawarar dokar, wanda ya ɗauki nauyin dokar, Honorable Hashimu Adamu Ranga daga mazaɓar Ningi, ya ce idan har aka kafa, idan ya ce kafa jami'ar ba wai kawai za ta bunƙasa bincike a ɓangaren aikin gona ba ne ko kuma horaswa da koyo, hasali ma a jihar Bauchi kaɗai ba, hasali ma hakan zai shafi Najeriya baki ɗaya. Ya ƙara da cewa idan har aka samar da idan ya ƙara da cewa za kuma ta ƙara ingancin ilimi, musamman ma ta fuskar bincike da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren damammaki ga al'ummar da ke yankin. Shugaban majalisar daga bisani, wato Honorable Tajuddin Abbas, ya miƙa muhawarar ta fatar baki
Makaranta da ka gani tana ɗaya daga cikin abin da
ga kwamitin kula da kasafi don ɗaukan mataki na gaba.
Take bunƙasa al'umma, gari ya ci gaba fiye da inda baka tsammani. Saboda idan wannan makaranta ta tabbata, mutumin Lagos zai zo Ningi, mutumin Akwa Ibom zai zo, mutumin Edo zai zo, mutumin Taraba zai zo, na ko'ina zai zo. Za a yi gini, za a ba da haya, za a yi abinci, za a sayar. Yara za su samu dama na shiga makaranta, ba sai sun biya kuɗin mota naira 3,000, 5,000, 10,000, 30,000 su je su yi wannan makarantar ba. Kaga ilimi ya zo kusa da su. To wannan abin farin ciki ne a gurina. Sabuwa ce fil nake so a kafa ta. Dalili shine, idan ka ɗauke yankin da ya kama na Taraba da Adamawa, to ban tsammaci a North East za a samu jeji mai ɗimbin yawa wanda ba a amfani da shi kamar jeji na Ningi ba. Sanadiyan ganin wannan jeji, 'yan ɓata gari suke ta'annadi a wannan jejin. Sukan ɗauko mutane daga Kano su kawo jejin Ningi, sukan ɗauko mutane daga Jigawa su kawo jejin Ningi, sukan ɗauko daga Yobe ma su kawo jejin Ningi. To kaga yau idan muka kawo wannan dama, in dai noma za a yi, kowane iri ne, kowane iri ne, duk abin da ka sani ake nomawa, doya ne, dankali ne, kaga su ne mukan ce doyar kudu ko? To ni a masarautata, a mazaɓata, akwai inda idan ka je ka yi shi zai yi.
Biyo bayan karuwar matsalar rashin wadataccen abinci da rashin abinci mai gina jiki, kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan mai kula da ingancin abinci da kuma samar da wadataccen abinci ya kammala shirin sa tsaf na gudanar da taron ƙasa akan abin da ya shafi abinci mai gina jiki da kuma samar da wadataccen abinci da zumar magance duk wani ƙalubale da ke tattare da hakan. Da ke magana game da taron da ke tafi a wani taron manema labaru da ya gudana a Abuja, shugaban kwamitin Dr. Chike Okafor ya bayyana al'umma da sauran masu ruwa da tsaki cewa taron da za a gudanar da shi ne a majalisar ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. A cewar majalisar, taron an tsara gudanar da shi ne a Abuja daga ranar Talata 8 ga watan Yuli zuwa ranar Alhamis 10 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Ya kuma ƙara da cewa taron har ila yau samar da wasu mahimman ɓangarori na makon na buɗe mako na musamman na majalisar wakilai na wannan shekarar da muke ciki.
Kamar yadda aka ji
Sannan kuma ya jaddada cewa taron wata manufa ce na ɗaukar muhimman matakai akan abin da ya shafi haɓakar ƙaruwar matsalar yunwa da rashin abinci mai inganci da kuma rashin wadataccen abinci a ƙasa baki ɗaya. Da yake magana da manema labaru jim kaɗan bayan taron manema labarun, da majalisa mai wakiltar Malumfashi da Kafur a jihar Katsina, Honorable Muhammad Aminu Ibrahim, ya ce taron da manufa ce ta ɗaukar matakan gaggawa akan abin da ya zama damuwa da karuwar matsalar yunwa da rashin abinci mai inganci da kuma da abinci wanda bai wadata ba a ƙasar nan.
Kamar yadda Kamar yadda aka ji ana
Ya sanar da cewa ana sa ran mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ayyana buɗe taron.
Kamar yadda aka ji, ana ƙirƙiro shi, aka ba mu ayyuka da za mu yi. Daga cikin ayyukan mafi girma daga ciki shine yaƙi da yunwa don samu abinci a cikin wannan ƙasa. Wannan kwamiti ya yi shirye-shirye da yawa. Shi ne na farko ƙarƙashin shi wannan ciyaman namu Chike Okafor ya yanke hukunci, ko kuma muka tuntuɓi mutane daban-daban a lokuta daban-daban, har muka kai jallin yanzu mun samu damar kafa waɗannan irin kwamitoci a majalisunmu na jihohi 36 da muke da su. Da babu wannan kwamitin, kamar yadda babu a nan a majalisar tarayya, to a majalisar jihohi ma babu. Amma ganin mahimmancin shi, cikin ƙoƙarin shi wannan shugaba na wannan kwamiti da ba da gudunmawar sauran mambobi, aka tuntuɓi duk abin da ya kamata a yi. Kowane jiha yanzu tana da irin wannan kwamiti, kuma na tabbata ga Allah yana nan yana ta aiki na mu ga an yi maganin rashin abinci a cikin wannan ƙasa. To kuma shi wannan taro da za a fara a cikin wannan gida ranar 8 ga wata, ƙarƙashin jagoranci shi kanshi mataimakin shugaban ƙasa ne. Wannan zai nuna mahimmancin abun ga ƙasa, zai nuna mahimmancin abun da ake ganin ya kamata a yi, abubuwa masu mahimmanci da ya kamata a yi ga al'ummar ƙasa don su samu yalwa abinci. To za mu fara shi ranar 8 ga wata. In ka kamar ku da kuke nan, kun san cewa kowace shekara akan yi wannan abun da ake kira open week. To wannan open week din aka ba da wannan damar don a zo a tattauna hanyoyin da za a bi don samar da abinci a cikin wannan ƙasa.